Barka da zuwa Hausar Mu TV, tashar al'umma.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Da fatan dai an shigo dare lafiya, ana cikin ƙoshin lafiya, fatan alkhairi nake muku. To wai kai mai dalili kake koko ɗan gama dalili? In namiji ne kai, in ɗan kishin ƙasa ne kai Nijar, ai ba Faransa kake koma ba ka je kana sukan lamarin sozawa, ka ce soza ba aiki suke ba, hawan mulkin soza ake kashe mutane. Nijar kake komawa, amma ka bire can kana ɗumi, ai ba a san abin da kake. Kai gama kwai da duki ne kake koko tattalin neman zaman lahiya ne kake cikin Nijar? Kai ra'ayinka ne ba a sani ba. Dan adawa ne kai. Yanzu wanga mulki na soji ne, ai ba mulkin adawa ba. Kenan in adawa kake, ka bari ladda soji suka ba da mulki ga horar hula, ka komo kai adawa. In kuma namiji ne kai, ai ba can kake koma ba kai mugun dumi, Nijar kake komawa. Ka zo ka tsaya da kowa tsaya aka yi magana da shi, ai magana da kai. Amma ka koma can Faransa ka tai ka ta mutane wasu dumumuwa, mine ne karanta icen ta, an yi wanga kara, an yi wanga kara, an yi wanga kara. Ka komo Nijar ka yi magana cikin kowa da suke, in dai kai namiji ne.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Abdulkadir mai dalili. Ni ban san ka ba, ka san ture sama ne na fara ganin ka kana hitawa saman réseaux sociaux tun da aka yi kudeta, kana faɗin abubuwa wanda ka ga dama. Plus précisément mu soja kana gaya mana magana. Har wani wuri akwai inda na yi birkin bidiyo kinka kana jin daɗi. Ai regime wannan en place wanda suka yi kudeta, soja suka hau mulki, suna nan ga échoué, ai mulkin su bai nan ga yi tunda ana nan ana ta yawan attack a Niger, ana kashe mutane. Ko gurin ku kenan, kuna jin daɗi saboda ana ƙasar soji. To in ka tsaya kan leƙa gani harka tsaro da kake zance can can baya ma akwai ta tun 2011 mulkin Muhammadu Isu har zuwa mulkin Bazoum, akwai attack terrorist, an sha kashe soji, soji iri-iri da yawa aka kashe a nan Nijar. FDS dai babu wanda ba a kashe ba. To kai duk da Allah na annabi, wai wani irin mutum ne kai? Kai a gidanku babu soji? Eh, kana jin daɗi da ana kashe soji, kai déjà aniyar ku ta biya, tunda abin da kuke so ne dama Nijar ta ki zama lahiya, a ce ku mulkin ku ya kowane zama lahiya. To yan Nijar sun rige sun gane, sa taɓa tunawa wai da a koma mulkin baya sa yi samun lahiya. Ni abin da yake bani mamaki, wai dan Allah da annabi, wai kai an kashe soja ka ji daɗi? Fi billahi, kai wani irin mutum ne? Nigerian ne kai? Musulmi ne kai? Mutuwa mu ban ma tsoron ta, baka sani wani soja bai tsoron mutuwa. Wallahi na ce maka bai tsoron mutuwa. Kuma mu musulmi, duk wanda ya imani da Allah ya san da zai mutu, mutuwa riga kowa ce. To me abun tsoron? Ko ka je daji ko ka je daji, ko ka zama soji ko ka zama soji, kana horar hula, ka je hilin daga ko baka je hilin daga ba, lokacin kai dole ka mutu ko saman gadonka. Kai ka mance wannan fashikin kenan, tana kai ba musulmi ba ne, kana sallah kana azumi, ka mance wannan abun, ba kai imani da Allah ba. Stadin abin da yake ba ku wahala, Abdulkadir, ni bari in gaya maka, ni ba siyasa ku bace ke ban haushi, ni illa irin wanga dumumuwan da kake na harkar insecurity kenan an yi échoué, échec total. Kana zancen wannan, kana zancen horon shi, wai ai bai kamata wani Nijar a kori horon shi. Kai yanzu fi billahi horon shi, sojan horon shi suka huce suka bar mana ƙasar mu, mu samu kanmu ba. Eh, in ma menene dai a yi mu kore turawan nan daga ƙasar mu. Eh, nous on n'est pas contre vous, mu n'est pas contre vous, soja ba ruwan shi da siyasa, amma ƙasa in za ta shiga cikin wani hali dole ne mu yi défendre kin. Mu soji muna da wannan kishin, hakkinmu ne na mu kare ƙasa amma ga wani abu zai faru. Kana ta su ɗumumuwa harka insecurity yana taɓarɓarewa, waye kana sukan mutane, kana gaya musu magana. Eh, kullum kai ka gaya masu soja magana a kullum ta Allah. Kai an baka kuɗi can ana amfani da kai. Eh, kai wai baka tsoron bakin duniya? Yanzu duk duniyan nan da mutane ke taruwa na Nijar ana alkunutu, ana tura mutane masifa, mutane na turawa mutane alkunutu. Kai yanzu da yawa ya gani abin da ya faru Nijeriya, ka tabbata da addu'a mutane na zuwa. Diba ga wutan nan ta Nijeriya, me ya same ta? Diba yanzu ka tambaya faranshi ka gani. Semaine kinan da ta wuce wata annoba ta kuɗa ita kenan a nan horon shi ta dame su, ta hana su zama. Kai yanzu ana sa ka cikin wani adab, ka tsoron abin da zai same ka. Kai kawai yanzu ta abin duniya kake.
Shi Africain ma c'est ça son problème. Shi in dai Africain ne, in dai intérêt shi ne, game da intérêt shi komai ma ai. Shi ne ake cewa uwata ta mutu, uwa kowa ta mutu. Shi ne kake mana Abdulkadir. Kai yanzu na da yanzu saboda ɗan abincin ka ƙasa ya shiga da wasu ƴan mutanen ka can ƙasa abincin su ya shiga, yanzu ku ki bi Nijar yanzu ta lalace ta koma cikin halin hawula'i. To mu babu ruwanmu. Ɗan PNDS kake, ɗan Lumana kake, ɗan waye, mu duka ƴan Nijar muka sani. Mu ba ruwanmu da wani segregation wane wane ne. Mu ba abin da kowa ya mana me, mu kowa ɗan Nijar ne, muna san shi. Da yayu cikin da ɗiyanmu da uwayenmu da jikokinmu da sirikanmu, duka su ne 'yan siyasa. Amma wallahi ni ka ban mamaki da koma baya kake zagi mu soja. Me kakkaman cewa archive yana nan, Abdulkadir. Kuma ƙasar nan lahiya za ta to wuta. Kuma demokrasiyan nan da kake kira, no gane kuke demokrasiyan nan kuma wa za ta. Amma archive yana nan, ka zagi mutane, mutane ba za su ƙyale ka. Kakkamance da wannan abu. Eh, mu mun imani da Allah, muna mutuwa. Ko ka je filin daga ko ka je, mutuwa za ka kai. To tukuici ka ba mala'ikan mutuwa kenan da in ya zo ba zai ɗauki ranka ba. Ka zamna a doron ƙasar ka ci abin da za ka ci, tunda ku duniya ku sa gaba, lahiran ma ba kwa tunanin ta. Kawai ku dan wani dan abin da za ka samu a nan duniya, dan jin daɗi na dan lokaci ki ne fa eternal shine kuke nan kuna bi. Ba ka tuna rayuwa ta can kiyama, abin da yake jiran ka, abin da ka aikata shi dai ne za ka iske. Wallahi ka ji tsoron Allah, Allah. Kuma ka mana bilan gaba ɗaya na morkin da aka samu tun daga 2011 har zuwa mulkin Bazoum, ka gaya wa mutane duniya kowa ya shi, a yi comparing shi da wannan. Mu babu ruwan mu, PNDS da Bazoum da Muhammadu Isu duka guda ne a wurin. Babu ruwan mu da wani division na kan da kuka samu, wani deka ba clan ko, to babu ruwan mu da shi. PNDS ya gala PNDS, ka gane? Depuis 12 ans da kuka yi na gouvernement, ka gaya mana irin ciyorikin da aka yi, soja nawa aka kashe FDS, ka gaya mana. Mu tsoron mutuwa, on est déterminé, ka gane? Ko da insécurité ko babu insécurité, le coup d'état là, il est consommé. Ku kun ki, ku kuna ma gaba ne da iko Allah, hasada kuke. Ga Allah ya kawo kadara, kun ki ku amsa. Kuna musulmi, kun ki ku amshe ta da hannu biyu. Coup d'état Allah ne ya kawo shi, kuma wasan abin da Allah ya gani ya kawo coup d'état nan, wasan kuma abin da zai zo nan gaba. Kai maka fatan alheri. Yanzu kai da kake hitawa kana ta wani abu, kun kasa haƙuri saboda wani ɗan rayuwar duniya, ɗan jin daɗi na duniya, fisbillah yanzu, kun kasa haƙuri, kuna nan kuna ta wasu abubuwa, ba ku tsoron kunyar duniya. Bakin duniya mutum nawa ne ke kallon ka kana wannan zage-zage, kana zage mutane, fisbillah. Kai yanzu haka ringa wai sensibilisation, wai kan harkar sai dawo za a kawo hari a Nijar. Ai ba soji ba, population civile ba ne za a kashe, wai ai soji ne, wata dauɗa ce za a wanke. Kai yanzu ka kalli tsaba idan mu yanzu ka ce mana dauɗa, mu yanzu fisbillah, in ba dan siyasa ta lalata soji ba, mu ne dauɗa yanzu kai, fisbillah. Ha? Kuma yanzu ku zo ku kashe ƴan uwanmu, mu muna zamana muna kallon ku kawai. Yanzu ku hau iko, kuma yanzu ku koma mu zama karnuka, muna biye da ku, muna duk da kuka yi muna biye da ku, muna gado don ku ba ku ɗauke mu wani abu ba. To wallahi duk wanda ya wani abu bayan répondre de ses actes. Kai abin da kake zage mu, kana nan kana zage mu, mu ana desert ba za mu barka ba. Nijar ke ai lahiya za ta can da ka tai gudun hijira, dawowa za ka yi nan, ba can za ka zamna ba. Kuma a can ma ka kamance dan Nijar ake za a kira ka. Kai da kake ma Nijar fata mu ne, mu nihin mu a nan Nijar kowa zamna lahiya. A dawo a yi siyasa, amma siyasa irin ta da ta zalunci wacce da ake yi ba a yi ta ba, ana cima mutane zarafi, ana ci mutuncin mutane da tsahin mutane, a hana ka wala, a kama ka, a je a daɗe ka. Kuma iko da kake buga gaba da iko, duk ikon ku mu ne ikon. Saboda da mu ne kuke amfani, in babu mu baka isa ka ka kamo wani ba ko ya laifi. Mu ne ikon. Ikon ma faɗi ne kuke, mu ne ikon. Ka gane? Kenan duk abin da za a yi ku respect mu. Wai ba dan wai harkoki sun lalace ba za a koma baya daga baya kuna zagin mutane. Wallahi, wallahi duniya ce. Mu muna da arshe, bu mu manta zagin da kake nan kana muna. Ya gane? Kuma wallahi baka ji tsoron bakin duniya. Alkunutun nan da mutane suke nan suna yi, wallahi ba ta faɗuwa banza, an gaya maka. Tunda akwai bayan Allah, diba ga dubunnan mutane ne suke kwana suna hana idonsu. Duk inda ka diba masallatai na nan Nijar sai an sa roƙon Allah. Haka kake tsammanin zai sai banza? Saboda wani abun duniya da za a baka na ɗan menene mun ɗan adam zai baka, Allah na to, wanda Allah bai zai baka ba shi.
Baka tsoron wannan abun da addu'o'in da ake turawa? Kai yanzu kana nan kana zagin mutane, Abdulkadir Mai Dalili kake kowa ne. To mu soja ba ruwanmu da siyasa, gaya maka ne nake. Ni dan nan zaɓe ma ban taɓa yi. Ni kowa ma in dai mutumin ƙwarai ne, wallahi hau mulkin Nijar ya mulkin Nijar, ni ba da matsala. Ni dai na gaya maka ba da matsala. Segregation wannan wai wane wane ne ko Bahaushe Bahillace ba zama, ni Bahaushe ne. Amma ba ruwana ba zama mai ko Bahillace bai mun komi, kowa dan uwana ne in dai musulmi ne yana sallah ba azumi, ni babu ruwana gaya maka. Mu wannan kabilanci ka kuka mana shi, ku raba mana, ku tada mana tashin hankali a nan Nijar.
To wannan kenan daga jamhuriyar Nijar. Mai sauraro, ka saurari martani ko kuma ce zazzafan tsokaci daga cikin ɗaya daga cikin sojojin jamhuriyar Nijar wanda a yanzu haka suke mai da martani bisa wasu maganganu da Abdulkadir Mai Dalili, ɗaya daga cikin mutanen jamhuriyar Nijar amma dai a zaune yake yanzu a France, yake ta martani da kuma wasu jawabai inda yake cewa bai kamata a kori sojojin Faransa ba, kuma juyin mulki da aka yi ba daidai ba ne sojoji su karɓi iko a jamhuriyar Nijar, da wasu dai maganganu makamantan haka wanda yake nuni da cewar yana goyon bayan Faransawa. To wannan ya sa sojoji suka fusata, ɗaya daga ciki ya fito ya mai masa da martani kamar yadda kuka ji. To tun daga bisani dai a farkon fari dai kun ji wani rahoto daga muka kawo muku wanda shi ma zazzafan martani ne daga ɗaya daga cikin al'ummar jamhuriyar Nijar, talakawa a jamhuriyar Nijar, wanda suke ganin cewar Mai Dalilin yana shige musu hanci da kudundune kamar yadda kuka ji dai jawabin daga bakinsa. Hakika dai shi ma dai ya fusata, ya yi jawabai daki-daki, dalla-dalla, wanda ya ga cewar wannan Mai Dalili yana nan kuma zai dawo, in ya isa ya dawo jamhuriyar Nijar ɗin ya bar zama a Faransa ya ga yadda za su yi da shi. To kaga irin wannan lafuza sun kai matuƙa wajen ƙure mutum akan ya dinga ganin cewar in ya dawo to akwai abin da zai biyo baya bayan irin wannan martani da yake sha. To Mai Dalili dai ɗaya daga cikin mutane ne a jamhuriyar Nijar kuma yake batutuwa wanda mutanen jamhuriyar Nijar ɗin ba su ji daɗi ba kuma suna ta mayar masa da martani kamar yadda kuka ji shi ma sojan nan ya mayar da martani, wanda dai abubuwan dai suke ta rincaɓewa, babu daɗin ji babu daɗin gani da ƙasar ka amma kana goyon bayan wasu Turawa. Wannan abu dai babu daɗin gani babu daɗin ji. To mai sauraro, da haka da haka dai muka kawo muku ƙarshen wannan jawabi. Haka zalika tun a farkon fari jawabin da kuka ji ɗaya daga cikin al'umma masu turo mana saƙonni ne wanda muka ɗora muku a yanzu haka. Haka zalika mai sauraro, idan kana da wani saƙo ko wani bayani ko wani rahoto ta hanyar audio ko bidiyo, ka iya turo mana shi ta wannan lambar WhatsApp ɗin tamu kamar yadda kake gani. Amma muna ƙoƙari mu tantance kafin mu saki dukkan wani rahoto da aka turo mana. Haka zalika muna godiya ga al'umma masu turo mana saƙonni. Sannan kuma mai sauraro, idan har kana da wani tsokaci akan wannan rahoto na yanzu, ma iya jin kashi ma a kansa. Fatan mu dai Allah ya sa mu gudu tare mu tsira tare. Daga ƙarshe dai mai sauraro, muna roƙonka idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka, to ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, bisalam, sai mun ji daga gare ka daga tashar Hausar mu TV. A huta lafiya.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.